A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki. Da farko muna neman afuwa, kwana biyu ba a ji fassarar mafarki ba, duk da ina ƙoƙari wanda suka tutturo saƙonni ta WhatsApp mun ɗan tattauna, na ɗan rarrage saƙonni sosai, kuma wanda saƙonninsu yake nan ina sane insha Allahu a yi haƙuri, ina nan ina biye insha Allah. A yau muna tafe da bayani akan fassarar mafarkin doki. Fassarar mafarkin doki yana daga cikin mafarkai da mafi yawa da mutane suna yawan yin wannan mafarkin. Saboda haka kuma ana yawan tambaya, kuma an yi tambaya akan menene wai ma'anan fassarar mafarkin doki. To kamar yadda na sha faɗa a baya cewa shi mafarki hanyoyin da ake bi wajen fassara shi shine abin da aka gani a mafarki a duba a ga wane gundari Ƙur'ani ya bashi, ko kuma wane, wato wane ma'ana Ƙur'ani ya bashi, ko wane ma'ana hadisi ya bashi. Saboda haka to akan wannan ake komawa. Sannan abu na biyu kuma, wato sai a dawo kan a waƙi namu, menene wannan abun, meye amfanin sa, daga me yake, yaya taharrukin sa yake, ijaban wa salban da shauransu. Saboda haka wannan matakai malaman fassara suke bi bayan baiwa, kamar yadda na sha gaya muku, baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya ƙidaya sanin fassarar mafarki a matsayin baiwa da yawa Annabi Yusuf alaihi salam. Shi ma ya ƙidaya ta, yana gode wa Allah a kanta. Rabbi qad atitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Saboda haka fassarar mafarki baiwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi Yusufa alaihi salam. Saboda haka ya ƙidaya wannan a ciki, wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. To da haka wannan hanyoyi muke bi mu ga abin da malamai suka faɗa dangane da dalalat na ma'anan mafarki, sai mu faɗa wanda ya musadafa, ma'ana ya dace da irin mafarkin da kai, sai ka ji ma'anarsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To mafarkin doki yana ɗauke da ma'anoni iri daban-daban. Idan mutum aure yake shirin yi, sai kai mafarki ga ka ka hau kan doki, to wannan auren naka akwai alkhairi, akwai ɗaukaka da buwaya a cikin wannan auren naka. Idan kuma wanda yake wato family ne na sarauta, family ne kai na sarauta wanda kana da alaƙa da hawa doki, sai kaga ka hau doki, dokin an sa mai sirji, to wannan yana nuna cewa in Allah ya yarda zaka karɓi zamami, linzami na sarauta, kuma zaka samu buwaya da ƙasaita a cikin wannan sarauta taka. Kuma gwargwadon yadda dokin ya jawu gare ka lokacin da kake tuƙa shi a cikin baccin, to gwargwadon yadda zaka sami wato tamakkuni, power, tabbatuwa akan mulkin ka lokacin da ka karɓa a farke kenan. Saboda haka wanda duk yaga yayi mafarki ya hau doki kuma yana cikin nishaɗi, kai ɗin da ka hau kana cikin nishaɗi kuma kana juya dokin yanda ka so, ya maka biyayya, to wannan yana nuna cewar shi mai mafarkin zai sami buwaya, zai sami wato sulɗana, sarauta, ƙarfi da kuma power. Kuma wannan duk zaka iya ɗabbaƙa shi, dan yanzu wani sai ya ce min to shi kuma yayi mafarki ya ga ya hau mota ko ya hau babur ko ya hau keke ko wani abu. To wannan duk zaka ɗabbaƙa shi akan duk wani abu da ake driving ɗinsa, gwargwadon yadda ka hau ka samu wato salɗana a kansa, ya zamo kai kake control ɗin abun da ƙarfi da power cikin nishaɗi, to gwargwadon yadda wato zaka samu ƙarfi kenan in ka sami shi wannan sarauta. Sannan ba a so a ga kayi mafarkin doki Ba a so a ga dokin ya tawaya daga kayan tattalinsa, irin su siddi, irin su linzami, irin su likkafa, abubuwan da suke dai wanda ake shirya doki ɗin a kansu. To ba a so a ga ya tawaya daga wani abu, a ce dokin ba sirdi ko dokin babu linzami. To wannan yana nuna in kaga babu ɗaya ciki, to wannan yana nuna wato akwai matsala kenan a cikin wannan. Ya ƙaddara ko da sarautan ka samu, to za a samu wata tawaya a cikin sarautan, wani gaɓa ta sarautar za ta zamo baka da tahakkumi a kanta ko mulkin. Shine misali kai mafarkin doki ba linzami, wannan ba a so, ba alkhairi. Eh, ka hau doki yana tafiya ba linzami, to ai kaga kaman ka ce mutum ya hau mota ne babu sitiyari tana tafiya kuma. To kaga ai wannan enemies komai zai iya faruwa a wannan lokaci. To saboda haka shi ma ba a so a ga an hau dokin babu linzami, babu alkhairi. Sannan a lura, ana so a hau doki a gurin da a fili zai yiwu a hau doki. Me nake nufi? Idan ka ganka wai ga ka zaka hau doki a katanga, ai kaga a fili doki baya hauwa a katanga, ba zai hau ba. To wannan shi ma babu alkhairi cikin hawan doki a katanga ko a wani guri wanda bai dace da hawan doki ba. Eh, saboda haka akan iya yin mafarki a ga ka akan doki mai tashi, ko kuma ka ga doki mai fuka-fukai da yawa. Wasu suna yin wannan mafarkin. To wannan mafarkin alkhairi ne, hankali ya kwanta. Mafarki ne na alkhairi da samun girma da ɗaukaka, kuma ɗaukakan nan a addini da duniya. Eh, sannan wani lokacin shi doki mai fuka-fuki yakan nuni zuwa tafiya ce zaka yi ta wadda ta matso kusa. Eh, yakan nuna tafiya, kamar yadda yana nuna girma da ɗaukaka da ƙasaita, to kuma yakan nuna wato ga wata tafiya nan ta matso wadda zaka yi ta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wani kuma zai ce yayi mafarki dokunan suna da yawa. To idan ka ga dokuna da yawa ba sirji, ba shirin abubuwan shiryawa na tafiya, ga su nan da yawa, to wannan yana nuna cewan akwai wannan damuna da zata zo, to za a sami ruwa sosai, kuma in ba a yi sa'a ba ruwa ma zai dinga har kamar ambaliya a gurare da suke da kogi kenan, za a samu ture sosai yana haurowa. Sannan idan ka ga doki wanda baka san shi ba a cikin mafarki, baka san shi ba, baka san na waye ba, baka san waye ba, to wannan yana nuna la'alla ko zaka ƙulla sarakuta ne. Eh, in ba sarakuta ba, ko kuma zaka samu haihuwa ne. Eh, ko ƙulla sarakuta ko kuma samun haihuwa. Dan haka idan kai mai aure ne da ƴaƴa mata, sai kai mafarki doki ya shigo gidanka, to wannan yana nuna zaka samu siriki ƙarde a cikin ƴaƴa matan nan naka, wani zai sami, wato wata zata sami miji kenan a cikin su. Eh, saboda haka sannan idan kaga wato mutum ya hau doki a bacci sai linzami ya ƙwace ma, ya suɓuce ma daga hannu, to wannan yana nuna wani abu ne zai kuɓuce ma a hannu, musamman na kuɗi. Eh, yafi nuni zuwa kuɗi, wasu ƴan kuɗaɗe za su kuɓuce ma a hannu. Sannan wani zai hau dokin yayi mafarki ya ga ya faɗo, to shima wannan ba mafarki ne mai kyau ba, ba a son sa. Eh, ba a son sa. Amma in kaga doki kuma kana sukuwa da shi, eh, kana sukuwa da shi, sukuwa amma cikin nutsuwa ba tare da yana yi ne da power sa, kai ba so kake yi ba, to wannan shima yana nuna cewa a bisa saurin samun alkhairi zaka samu alkhairi. Jelar doki a bacci mataimaka ne da mabiya. Eh, duk yadda jelarsa ta kasance mai kauri, mai yawa, to wannan zai nuna zaka sami yawan mabiya da mataimaka. Eh, kuma duk yadda ƙarancin ta yayi, to yana nuna ƙarancin mabiya da ƙarancin mataimaka. To wani sai ya ce ai dokunan kala-kala ne, na ga baƙi ko na ga fari ko na ga wani kala dai, to yaya? To in kaga doki wanda ake ce masa abulaƙu a bacci, wanne ne abulaƙu? Shine wato wanda baƙinsa ya cuɗanya da fari, wanda baƙinsa ya cuɗanya da fari, kuma ka gan shi da sirji da wato linzami, to wannan yana nuni a bisa shuhura. Eh, za ka yi suna sosai, sunanka zai watsu a duniya, za ka ɗaukaka. Sannan baƙin doki a bacci mai tsananin baƙi ɗin, baƙi ƙirin, baƙi wuluk, to dukiya ce. Kakka damu, kakka tsorata, kakka ce ko maƙiya ne suka kawo maka hari. A'a, dukiya ce da girma da kuma samun yalwa da watayawa, wanda shi wannan dokin shi ake ce masa al'adahamu. Eh, sunansa kenan, kuma ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam khairul khayli al'adahamu al'aqrahu al'arsamu alayhi salatu wassalam. To akwai doki kuma da ake ce masa ashqaru. Shi kuma doki ashqaru shine mai ruwan gwal kenan. Eh, ruwan gwal ja wanda yake da ɗan ya cuɗanya da haske, jan mai haske, kaga ruwan gwal dai za mu ce. To wannan shi yana ɗan ishara wani lokacin zuwa damuwa da ɓacin rai, wani lokacin kuma yana nuna nasara da kuma samun nasara. Zai fassaru ne gwargwadon shaidun da abubuwan da suka faru a cikin mafarkin da ka gan shi, ya kai da shi, ya wannan shi zai nuna a gane nasara ne ko kuma a damuwan ne. Dokin da yake da fari a maƙyangyamansa can ƙasan ƙafarsa shi ake cewa mihjalu ko, to wannan shi ma yana nuni zuwa samun nasara da samun buwaya. Jan doki wanda ake ce masa kumait, wannan yana nuni zuwa ƙarfi, kuma ya fi kowanne ƙarfi wajen nuni zuwa samun nasara da samun rabauta. Shi kam farin doki alama ce ta ƙulla alaƙa ta society mai kyau, ma'ana zaka ƙulla alaƙa da society, mutanen da kake rayuwa da su, alaƙa mai kyau wadda take mai nasara, ko abokan kasuwa ko abokanan hulɗa, alaƙa ce dai wadda zaka ƙulla ta ko wadda ake ƙulla ta mai kyau wadda za ta yi nasara. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Mafarkin mu na gaba da za mu fassara shine mafarkin tsaka insha Allah. Sai a ci gaba da bibiyan mu, a yi subscribing, a yi liking, kuma ina daɗa faɗa a yi haƙuri, wanda duk suka turo tambayar fassarar mafarkin su yana nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a fassara. Sannan saƙonnin WhatsApp ma duka ana bi a hankali a hankali, ina ware lokaci ina zama ina saurara kuma ina ba da amsa. Wanda suke biye sun sani insha Allah, wanda suka ji shiru ina nan kansu insha Allah. Ina shan faɗa cewa da Allah da an turo kan ma ka tsaya iya sallama, in kuma gaisuwa ce kake so kawai mu gaisa, ba mafarki kake da shi da za a fassara ma ba, to in ka iya rubutu da Hausa kawai ka rubuto min, ba sai ka yi voice note ba. Idan kuma kana da mafarki da za a fassara ma, to in kai sallama kar ka tsaya iya sallamar, in maza ka faɗi abin da yake akwai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Nagode, ma'assalam.